Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 21. To kun ji takaitaccen tarihi akan wannan rijiya ta Kusugu, wanda ta zama gidan tarihi da har gobe ana zuwa gari ya gari ana ganin rijiyar. Tuni na yi bacci a hannun daman Yaya Aiman, tsohon ya ce, ba ta da wuyar barci, Allah sarki, to za ku iya tafiya. Aiman ya gyaɗa kai yana sake duba agogo, ƙarfe 4 ne daidai. Ya samo gashin kaza dogo ya tsokala mata cikin hanci. A firgice Anam ta farka tana waige-waige. Kawai sai Aiman ya kama dariya yana rufe baki. Anam ta ce, haba Yaya Aiman, tsokana fa. Ya ce, sorry Anam. Yadda ya faɗi kalmar sai ya ba ta dariya, ta tashi tana cewa, ya kamata mu koma gida, kada Ammi ta nema na, an gama ranki ya daɗe, ya faɗa yana risinawa. Ya sake ɗagowa ya ce, da fatan dai gobe Gimbiya za ta amince mu sake fita kamar dai irin yau. Suna hanyar tafiya, Anam kan murmushi take yi, tsabar murna ta kasa cewa komai. Farin cikin kasancewa tare da Aiman, ina ma a ce shi ne zai zama mijinta. Haka take saƙa a zuciyarta duk da ya furta mata kalmar su. Cikin tsokana ta ce, Yaya Aiman, wai baka da budurwa ne? Aiman yana tuƙi ya ce, yana da ita mana. Kausar? Na wurgo masa tambaya a lokacin da bai yi tsammani ba, kuma daidai lokacin da muka kawo ƙofar gidan namu. Sai ga Kausar ɗin ta fito, ina ga da alama za su koma gida kenan, sun gama yinin nasu. Kausar ta tsaya cak tana ƙare mana kallo ba tare da ta ce komai ba. Ta bi bayan inna ne suka tafi. Kamar an cire wata jijiya a cikin jikina, haka na fito daga cikin motar ina jin sa yana min magana, amma na kasa amsa masa saboda ban fahimci mood ɗin Kausar ba. Kallon da ta min ya sanya ni cikin wani yanayi. Anam dai ba ta da tsoro, amma na rasa dalilin da ya sa nake ɓoyewa Kausar alaƙata da Aiman, ko don ita ma shine zaɓinta. Ina fita na je na cewa, Anam ki yi sallah, yanzu zan dawo za mu yi magana da ke. Duk da na ji abin da ya ce, amma ban iya amsa masa ba, na yi wucewa ta ciki. Aiman na ajiye ni ya bar ƙofar gidan namu, kai tsaye gida ya koma ya gabatar da sallah. A lokacin su Umma har sun koma gida. Na shiga gida ban samu kowa ba, har Abi baya nan, sun fita da kaka. Ammi kaɗai na samu da Riya suna hutawa a falon shakatawar Ammi. Bayan na yi sallah na yi wanka na sauya kaya, na fito falo na zo na zauna kusa da Ammi, ina mata magiyar yunwa nake ji. Ammi ta ce, akwai abinci a dining. Na tashi na je na duba, kuloli ne guda uku, na zuba fried rice da chips, sai na ɗebi farfesun naman kaza. Na dawo na zo na zauna. Abincin da na ɗiba ba zan iya cinyewa ba, hakan ya sa Ammi ta zuba min ido, kallo na kawai take. Jim kaɗan sallamarsa ita ta sanya duk muka waiwaya, Ammi na amsawa. Ya tsugunna har ƙasa ya gaida Ammi. Hakan ya sa ya juya ya bar falon cike da kunya. Ammi duk tana kallo na, gashi kuma na kasa cin komai. Tashi nai na kirawo Riya, na mata magana kuskus a kunne, sannan na fita waje. Na same shi a barandar mashigar sashin Abi zaune akan kujera. Na sunkuyar da kaina ƙasa har na ƙarasa na samu kujera ni ma na zauna. Shiru ya biyo baya bayan na zauna. Anam, ina so ki amince min a tsaida maganar aurenmu kafin su Umma su koma Zaria. Na san cewa Aiman na da nutsuwa fiye da duk wani saurayin da na sani a duniya, amma nutsuwar tashi a yanzu ta fita daban da sauran ranakun da yake al'amuransa. Zuba masa idanu na yi, na kasa furta masa ko da kalma guda ɗaya tak. Anam, ki yarje min saboda ke ce zaɓina, ke nake so na aura, ki zama uwar ‘ya'yana. Ya ɗan sunkuyo setin fuskata da siririyar muryarsa ya ci gaba da cewa, Anam, ki ce min wani abu mana, ka ci abinci yaya. A daidai lokacin da take aje kwanukan abinci a kan teburin da ke tsakiyarmu. Na kasa kallon fuskar shi bare ƙwayar idanunsa.
Hakika ina jin nauyin Yaya Aiman, kuma girman soyayyar shi ce ta min yawa har nake kasa yin magana idan ina gefensa. Ki ce min wani abu mana a nan, ko ba kya so na ne? Ƙarar hon ɗin motar Abi ita ta dawo da ni daga dogon tunanin da na shiga, na zurfafa sosai cikin tunani. A hankali na nufi motar Abi na buɗe masa murfin motar, ina yi masa barka da shigowa. Yayin da Aiman ke gefe na tsaye, ya sakar wa Abi wani murmushi mai kashe zuciya. Na fahimci akwai wata shakuwa tsakanin Aiman da Abi wanda Allah kaɗai ya haɗa ba mutum ba. Hannayen Aiman na cikin na Abi suna tafi a jere, duk da cewa Abi bai furta kalma ɗaya ba, gaisuwa ma gyaɗa mana kai yayi kai tsaye sai da muka raka shi falon shi, sannan muka dawo wajen zamanmu. Duk da mun koma, amma hakan bai sa na furta masa sirrin zuciyata ba. Yaya Aiman bai jima ba, ya yi min sallama tare da yaƙinin washe gari zai dawo. In shirya faɗa masa koma menene. Da misalin ƙarfe 7 na safe, kamar almara cikin bacci na ji muryarta cike da kisa tana kuka tana ambaton sunan Yaya Aiman. Ina kwance a dining ɓangaren falon Abi saboda a nan ne muke ajiye littattafai na Islam. Na idar da karatun Alkur'ani shine bacci ya kwashe ni. Da ƙyar na miƙe na mutsuka idanuwana haɗe da doguwar miƙa, sautin kukan da take yi shi ya ƙara janye min hankali, tunanina ya rabu gida biyu. Jin hayaniya a falon ba muryar mutum ɗaya ba. Zaune take a ƙasa ta sunkuyar da kai yayin da Inna Muna na zaune ɓangare guda na kujerar falon. Abi ma yana ɗayan gefen kujerar sanye da jallabiya farasol ya harɗe hannayensa biyu alamar akwai damuwa. Ki shiru Kausar, abin bai kai na kuka ba. Matuƙar kina son shi to babu makawa za ki aure shi, ko da kuwa duk duniya za su tsane ki. Ballantana kuma ban ga abin tsana ba a nan, cewar Inna Mune ta ƙarasa maganar tana kallon Abi wanda ya dukar da kai kamar mai nazarin wani abu. Abi, Abi, muryar Kausar tana kuka ta taho gare shi tana roƙon shi. Abi, wallahi zuciya ta fashewa za ta yi idan ban samu abin da nake muradi ba. Na daɗe ina wannan mafarkin tun ma kafin na san cewa Yaya Aiman ɗan uwana ne. Abi, kai shaida ne tun da ka ganni a Zaria na je gidansu. Kai kaɗai za ka iya taimako na Abi. Ka daɗe kana bani dukkan abin da nake so a matsayinka na uba gare ni. Abi, ka ceci rayuwar Kausar ɗinka. Kuka ne ya biyo bayan maganar tata. A hankali na soma saukowa daga kan matattakalar da zai sada ni da falon. Hakika zuciya ta bugu take yi, cak na tsaya jin sallamar Aiman dan Abi ya kirawo shi. Idanuwa na cike fal da hawaye na sauke su a cikin idanuwan Aiman yayin da jikin shi ya yi sanyi ganin irin halin da mutanen falon suke ciki. Kai tsaye ya je gaban Abi ya zauna, daga bisani sai ga su Babangida da Baba Huraira da kuma kaka sun shigo. Me ke shirin faruwa ne? Kalmar da nake ta nanatawa cikin zuciyata ina tsaye na ji Babangida ya ce, Aiman, haƙiƙa muna so mu ƙulla alaƙa mai ƙarfi duk da cewa al'adarmu ta gidan Daura ce auren ahalinmu, amma ba za mu maka wannan maganar don tozarta ka ba, sai don sada zumunci a tsakaninmu, wanda muke fatan da yardar Allah za a samu abin da ake so insha Allah. Baba, Abi, ni fa ban fahimci maganganunku ba. Tun a waya Abi ban gane abin da kake nufi ba. Don Allah za ku iya min bayani? Kaka ya gyaran murya ya yi relax akan kujerar da ya zauna ya fara magana. Aiman, muna so mu haɗa auren ku kai da Kausar. And Kausar ta sanar da mu cewa kun jima da sanin juna, sannan kun aminta da juna. Da fari ba mu so tambayar ra'ayinku ba, amma daga baya Abi ya dage akan a tambaye ku saboda a ba ku zaɓi. Aiman na kallo na, ni ma kallon shi nake yi, abin ya ɗaure min kai. Me yasa kuke son haɗa auren? Ba zaɓin ka muke tambaya ba. Muna sanar da kai ne auren gida za a yi muku nan ba da jimawa ba, kai da ‘yar uwarka Kausar, cewar Innamu ne. Kaina ne ya soma min nauyi da ciwo, hakan ya sa na bar falon na tafi sashin Ammi na same ta a kicin tana girki.
Rungume ta na yi, sai a lokacin wasu zafafan hawaye da suka jima da taruwa suka fara tseren saukowa da kurmin idanuwana. Haƙiƙa tsaka mai wuyar da na shiga a wannan lokacin yana da wuyar fassara. Anam, subhanallah, me ya same ki kuma? Ami, zuwa na Najeriya shine mafarin hargitsa rayuwata. Haƙiƙa babu ranar Allah da za ta wuce wani abu bai same ni ba. Me ya same ki, Anam? Ammi ta tambaya bayan ta kamo hannun 'yar tata suka fita zuwa falo. Ta zaunar da ita tana share mata hawaye ta ce, Anam, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce mu yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Anam, ki dinga sanyaya zuciyarki, ki dinga sawa zuciyarki salama a duk lokacin da wani abu ya same ki. Ina mai umartar ki da ki kai kukanki zuwa ga mahaliccinki, sarkin da baya bacci, shine mai karɓar addu'ar bawa a kowane lokaci. Na ɗaga jajayen idanuwana na kalli Ammi na daure na ce, yanzu Ammi ina ji ina kallo ba zan samu abin da nake so ba. Ammi ta kalle ni ido cikin ido ta ce, Anam, dama kuna soyayya da Aiman ne? Ban amsa mata ba, na yi matashi da ƙirjinta sai a lokacin na saki wani kuka mai tsuma zuciya. Ammi ta rungume ni tsam tana shafa min bayana, tunawa da maganar da Abi ya zo mata da shi jiya cewa ana son a haɗa auren Aiman da Kausar. Gyaran muryar Abi ita ta sa dukkaninsu suka waiwayo. A daidai wannan lokacin na tashi ina goge hawayena, Abi ya riƙe hannayena gam, idanuwansa cikin idanuwana ya ce, Anam, share hawayenki kin ji? Ya faɗa yana share min hawayena. Ya janyo ni na dawo kusa da shi, ya jima yana nazari kafin ya ce, Anam, tun ranar da Allah ya azurta mu da samunki, alkhairi yake shigowa ta ɓangarori daban-daban. A lokacin da mahaifiyarki ta haife ki, a hannuna kika faɗo Anam. Na ɗora idanuwana a kanki ranar da aka haife ki, sai na ji wani farin ciki ya ziyarci zuciyata. Na yi miki addu'a Allah ya baki miji nagari, wanda zai so ki kwatankwacin son da nake yi miki, wanda zai kula min da ke a nan, tamkar yadda nake kula da ke. Hakika ban taɓa tsammanin Allah zai amsa addu'ata ba. Kullum cikin yi nake yi, ba tare da na yi la'akari da abin da zai je ya dawo ba. Hankalina bai kwanta ba sai da Allah ya haɗa ni da Suleiman. Allah cikin ikonsa na shaƙu da Aiman, tun ma ban taɓa tsammanin wani abu zai faru ba. A lokacin da zuciyata ta fara zargin Aiman na son ki, sai na fara gode ma Ubangiji. Na samu sanyi a cikin zuciyata, tamkar wanda ake yayyafa min ruwan ni'ima. Abi ya tsagaita sannan ya ci gaba da cewa, Anam, ban yadda da abin da na gani a Turkiyya ba, sai da muka dawo Najeriya. Na ga zahirin abin da zuciyata take nuna min. Hakika na fi ku murna da son ganin kun auri juna. Na ƙagu da na ga komai ya tafi a hankali har zuwa ranar aurenku, ba tare da an saka hanzari ko gajen haƙuri ga al'amarin ba. Sai dai kuma kafin ku bayyana wa kowa, sai ‘yar uwarki ta riga bayyana mana abin da ke ɗawainiya a cikin zuciyarta. Anam, ina so ki nutsu ki sani cewa Kausar a gabana aka haife ta, a hannuna ta girma, yadda nake ɗawainiya da ke, haka nake ɗawainiya da ita. Sakamakon yarinyar tun haihuwarta ta shiga raina. Na shaƙu da ita, kasancewar ita ce abokiyar hirata a duk lokacin da na dawo Najeriya. Duk abin da kike so ina miki, haka zalika ita ma, kuma ina mata daidai gwargwado. Abi ya yi gyaran murya sannan ya ci gaba da cewa, Aiman yana da damar auren mata biyu tsakanin ke da Kausar. Sosai zuciyata take bugu jin maganar Abi ta ƙarshe, kishi da Kausar kuma. Me yasa Kausar ta shiga rayuwata ne haka? Mun yi sharin uba sannan kuma har da miji? Dafe goshina na yi, ina jin wani yanayi mara misaltuwa, jikina yana min babu daɗi. Da taimakon Ammi na je ɗaki ta kwantar da ni saman gado. Ta jima zaune a gefena tana ƙara min kallo, daga bisani ta min sai da safe ta bar ni cikin damuwa. Hakanan ranar na yi na ɗaki, rayuwa ta min tsanani har su inna mun suka bar gidan namu. Abi ne ya shigo ya same ni zaune, ya zauna a gefen gado ya ɗora hannayensa a kan nawa, ya kirawo sunana, Anam.
Abi ya riƙe min hannaye na gadaƙam ya ci gaba da cewa, a nan ba zan yi abin da zan cutar da ke ba, amma zan so ki haƙura da Aiman na zuwa wani lokaci, wataƙila ba rabonki ba ne. Saboda idan na ci gaba da cewa ba zai iya auren nan ba yadda na fara faɗa musu tun jiya, to za mu iya samun matsala da su. Sannan idan na hana, daga baya kuma a ji labarin Aiman zai aure ki, to ban san yaya mutanen za su kalle ni ba. Ke ‘yata ce, shi ya sa nake lallaɓa ki. Yau idan Kausar ce a halin da kike ciki, shi ma zan iya lallaɓa ta, ke ki aure shi. Duk da soyayyar da nake yi miki bai kai wanda nake yi ma Kausar ba. Amma matsayin da na ɗauka na uba a kan Kausar, shi yasa ba zan iya hana ta abu ke kuma na ɗauka na baki ba, saboda son zuciya. Daga ni har ke za mu yi haƙuri mu bar wa Allah lamarinsa, ba mu san daidai ba. Anam ki yi haƙuri kin ji, ki ƙara haƙuri. Murmushi na saki na kwanta a jikin Abi ɗina ina zubar da wasu zafafan hawaye masu zafi. Daga bisani ya tashi ya fita yana min sallama da fatan alkhairi. Yana fita wayata tana ƙara. Aiman ne, amma ban iya ɗagawa ba kasancewar ƙarfe 4 ne na yamma. Duniya ta min zafi, tashi ne na bar gidan kai tsaye restaurant ɗina na nufa. Aiman, ya na ga kana ta fakin kayanmu, ina kuma za mu je ne? Umma ke tambaya, fuskar ta cike da mamakin ganin Aiman ya shigo ran shi a ɓace. Yana kwashe musu kayansu yana cewa su tashi za su koma Zaria. Umma, na faɗa miki Zaria za mu tafi yau ɗin nan. Ya ƙarasa ya kai dubansa ga Inna ya ci gaba da cewa, ban taɓa tsammanin haka gidan Daurawa suke da son zuciya ba, da son kansu sai yanzu. Ban kuma taɓa tsammanin za a cusa min aƙidar da zuci da gangar jikina ba za su aminta da shi ba. Tuna Aiman ya gama jera kayan su Umma tsaf a akwati. Ya kai su bakin ƙofa, ya dawo ya samu daga Umma har Inna suna zaune suna bin sa da idanu. Inna ta ce, wai shin kana ƙalau kuwa Aimanu? Lafiya Zaria babu shiri kamar ana korar mu? Idanuwansa sun canza launi daga fari ƙal zuwa ja, alamar hawaye sun taru. Kallo ɗaya Umma ta ƙara yi masa ta hango damuwa da ke damun ɗan nata. Amma wannan wace irin damuwa ce haka? A hankali ta isa wajen Aiman ta kamo hannunsa ta zaunar da shi saman wata kujera ta zauna a ƙasa ta zuba mashi idanu. Tsawon daƙiƙa 10 yayin da hawaye suka ɗigo zuwa tafukan hannayen Umma. Hakan ya sake tabbatar mata da cewa Aiman ɗinta na cikin damuwa. Inna ta tashi ta fara tafa hannaye, Aiman wa ya taɓa min kai? A radin ɗauko takobi na na wasa mu shiga filin daga. Billahi lazi sai na rama maka. Ta faɗa tana ƙarasowa inda suke. Hannunta riƙe da ƙananun wuƙaƙen nan wanda ake amfani da su a kicin. Ta yi tsaye kamar wata dogari, tsabar takaici ya sa Umma ta yi shiru. Daga bisani ta ce da Aiman, babu inda za mu je, kira min Abi yanzun nan. Babu musu haka ya kirawo Abi ya ba ta suka yi magana. Bayan ta kashe wayar ta ce, yanzu Abi zai zo, zan ji komai daga gare shi. So please, ka dakata da haɗa kayan nan, mu jira shi ya ƙaraso. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.